Sosai Sunshine yake cikin farin ciki akan ganin wannan farar rana a cewarsa. Take kuwa ya ɗaga waya yana ta sanar da manyan mutane abokanansa, ciki kuwa har da amininsa Alhaji Kabir. A lokacin yana Germany, ai kuwa don taya Sunshine murna ya ce gobe yana nan dawowa. Take fa gida ya ɗauka cewa an ga Fahad, masu baƙin ciki na yi, masu farin ciki na yi. Fitowa Alhaji Sani ya yi daga cikin mota, wanda shigowarsa kenan gidan kamar sabon kamu. Zaro idanuwa kawai yake yana 'yan tawagarsa waɗanda tun da ya shigo da motarsa suka yo wurin nasa. Me yake faruwa a cikin gidan nan? Su waye a part ɗin Sunshine? Ya faɗa yana bin su da kallo one by one. Ranka ya daɗe, Dr. Rashid ne, sai wani likita da ya zo daga Nigeria, sai wani dattijo da wani bature, sai wata kyakkyawar yarinya da suka zo tare. Yanzu kuma ba da daɗewa ba wasu Turawa sun zo mata su uku. Amma fa na ji ana ta raɗe-raɗi wai yaron su Fahad da ya ɓata ya dawo yana ciki, kuma har 'yarsa na ciki. Wani daga cikin munafukansa ya faɗa. What? Alhaji Sani ya faɗi. Ɗansa da ya ɓata? To ai ya mutu. Ikilima ta tabbatar min sai da ya mutu ta yar da shi. Gaskiya ba za ta yiwu ba, ya faɗa cikin suɓutar baki, wanda bai ma san ya faɗa ba saboda hankalinsa da ke tashe. Wucewa part ɗin Sunshine ya yi buguzum buguzum, zaro ido suka yi cike da mamaki suka bisa da kallo, domin ba su taɓa sanin ƙiyayyar da yake yi wa Sunshine ɗin ya kai haka ba sai yau. Ya yi ya yi kan guard su bari ya shiga part ɗin, amma fir suka ƙi bari ya shiga. Daga ƙarshe ɗaukansa suka yi tare da jefar da shi nan compound ɗin. Misalin ƙarfe 9 zaune UA yake kan makeken gadon part ɗin da aka ware masa, wanda shigowarsa kenan, domin tun ɗazun suna tare da Amir a masaukin da aka sauke sa. Wayarsa ya ciro tare da dialing ɗin number ɗin Imran, bugu ɗaya Imran ya ɗaga. Sir, barka da dare, Imran ya faɗa. Yauwa Imran. Sir, akwai matsala fa. Shi yasa na yi ta kiranka. Janar Yakubu ma ya kira ni, ya ce ya kira ka baka ɗaga ba. Na faɗa masa kana Ghana. Sir, ana zargin ka da kama su Alhaji Saminu da ka yi. Domin magana ta gama game Abuja da Lagos. Murmushi UA ya yi hankalinsa a kwance ya ce, Imran, mu yi magana gobe. Ya kashe wayar tare da ajiye ta gefe, miƙo ma Mira hannu ya yi, wacce shigowarta ne ya saka shi ficewa daga hayyacinsa. Sanye take da dogon hijabi har ƙasa, sai zuba ƙamshi kawai take. Takowa ta yi tare da miƙa masa hannunta, karɓan ya yi ya jawo ta jikinsa, ya rungume ta tare da sakin ajiyar zuciya ya ce, da ba dan da na kira ki ba ba za ki zo ba ko? Ɓoye fuskanta ta yi cikin jikinsa tare da yin dariya. Hijabin jikinta ya yaye tare da mirgino ta suka haye gaba ɗaya kan gadon. Rigar jikinta ya cire, shi ma ya cire kayan jikinsa cak ya ɗauke ta suka wuce toilet. A cikin kwamin wankan ya saka ta, shi ma ya shiga tare da zubawa jikinsa ruwa, ya jawo ta jikinsa tare da aza hannayensa kan na shanunta, ya shiga mammatsawa a hankali yana wasa da nipple ɗinta. Mira sai banƙare masa ƙirji take tana. Kina so mu yi a toilet? Ya raɗa mata a kunne tare da kai yatsansa gun ɗan tsakanta ya shiga wasa da clito ɗinta. Ba tare da ta sani ba ta ce masa eh, sai nishi take ta fiddawa. Miƙewa ya yi tare da zamo ta ta koma ita ce ƙasa. Ya yi mata rumfa tare da ɗan buɗe ƙafafuwanta, ya saita ƙatuwar bananarsa da yake tsaye tun ɗazun kamar rodi, ya shiga cikin ya fara aiki. Ni ko na ce a sha daɗi lafiya. Ɓangaren Amir kuwa, bayan sun rabu da UA, wayarsa ya ɗauka ya kira Subai'a. Still bai samu ba. Daga ƙarshe ai dole ya Alhaji Jafar ya kira. Shi ne fa yake sanar da masa ai Subi tana asibiti kwance, domin an kira an ce Hajiya Aisha an yi garkuwa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine abin da Amir ya faɗa. Tare da cewa to baba, sun yi wata magana ne? Eh Amir, sun ce miliyan 100 suke so.
Da masuna guda uku, sai fetur jarka 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Amir ya faɗa kafin ya ce, "Baba, gobe za mu yi magana. Ina Ghana amma gobe insha Allah zan dawo." Nan suka yi sallama da Alhaji Jafar. Miƙewa Amir ya yi tare da komawa part ɗin Sunshine, wanda samun su ya yi da Daddy suna fira. "Son," Daddy ya faɗa yana kallon Amir ɗin. Shi kuwa Sunshine da kallo ya bi ɗan nasa. Zama ya yi tare da cewa, "Daddy, Lagos zan je cikin daren nan. Na yi booking ɗin flight na ƙarfe 1 dare." Da mamaki dukkaninsu suke kallonsa. "Saboda me?" Sunshine ya faɗa. "Saboda matata na can kwance kan gadon asibiti. Masu garkuwa da jiki sun yi garkuwa da mamanta." "What?" Sunshine da Daddy suka faɗa. "Ka yi aure ne, Fahad?" Sunshine ya faɗa. "Ya yi aure 5 years ago." "Wow," Sunshine ya faɗa cike da farin ciki. "Yaranka nawa?" ya faɗa. Sunshine ya ƙara jeho tambayar. "Ba ya da ko ɗaya," Daddy ya faɗa. "Son, sun kira ne?" Daddy ya ƙara faɗa. Eh, nan ya faɗa masu yanda suka yi da Alhaji Jafar. "Kada ka damu, ka bari sai gobe ka je, ka bani details ɗinka na tura maka kuɗaɗen," Sunshine ya faɗa. "No, ina da su, zan ba da," Amir ya faɗa. Riƙo sa Daddy ya yi tare da cewa, "A'a Amir, no, no son, don't argue with your father, okay?" "Shikenan Dad, na gode," ya faɗa tare da kallon Sunshine kafin ya miƙe ya fice. Ɓangaren Grandma kuwa, daga baya aka canza shawara, ta ce Lagos za ta je, ta fasa zuwa Ghana domin sun yi waya da Daddy ya faɗa mata komai, saboda ta ci mutuncin Hajiya Firdausi ne ya saka ta ta wuce Lagos ɗin. To ko da ta je part ɗin Hajiya Firdausi, babu bugun da bata yi ba ƙofar bedroom ɗinta ba amma bata buɗe ba. Abin da Grandma bata sani ba shine Hajiya Firdausi tun ɗazun da safe take sume fa, kuma bata farfaɗo ba. Washe gari da misalin ƙarfe 8 jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Mira babu yanda bata yi ba ya bar ta gun babanta, amma fir ya ƙi. Ya dai mata alƙawalin idan zai koma gun aikinsa zai kawo ta ta zauna har ya dawo. Kafin su wuce, Amir da UA suka saka aka sato musu Alhaji Sani, ƙanin Sunshine. Da shi suka taho Najeriya, wanda Daddy kaɗai ne ya sani. Direct asibiti suka nufa. Ba don ran Mira ta so ba, saboda ɗan uwanta ne kawai ya saka ta zuwa ganin Subai'a. Abin tausayi, lokaci ɗaya duk ta zube ta fice a hayyacinta. Allah ya sawwaƙa, suka yi mata kafin suka bar Amir nan wurinta suka wuce gida. A part ɗin Grandma suka yada zango, nan suka shiga mayar da zance. Sai dai mu yi fatan Allah ya kyauta. Bayan la'asar, bayan Daddy ya fito daga masallaci ya wuce part ɗin nasu, zuciyarsa ta ingiza sa ya wuce ɓangaren Hajiya Firdausi. Riƙo handle ɗin ƙofar yayi ya ji ta a rufe, nan ya tabbatar ba ta nan. Tsaki ya ja ɗakinsa ya wuce. Kafin ya yi komai ya ji ƙarar wayarsa. Duk ɗauka ya yi, nan aka shaida masa Allah ya yi wa mahaifiyar Hajiya Firdausi rasuwa. Ana ta kiran wayarta ba ta ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa. Mutuniyar kirki, domin ya san yadda take ta faman ganin 'yarta ta bi hanyar ƙwarai. Mamaki yake, to ina Hajiya Firdausin ta tafi? Sai kuma zuciyarsa ta raɗa masa maybe tana wurin boka. Gani nan zuwa, ya faɗa tare da fitowa ɗakinsa. Wani ihu ya ji cikin ɗakin Hajiya Firdausi kafin aka ci gaba da ihu. Da mamaki yake kallon ɗakin, dama akwai mutum ciki? Har ya gifta zai wuce domin ta yi mugun fita ransa ba kaɗan ba. Dawowa ya yi tare da cire key ɗin ɗakinsa ya buɗe ɗakin nata da shi. Ya yi kamar sabon ta yi kamar sabon kamu, duk ta fice a hayyacinta kamar ba ita ba. Sai zunduma ihu take tana zage-zage, faɗi take, "Wallahi ƙarya ce, ni ce ajalin su duka, wallahi ba za ta yiwu ba, wallahi duka sai na kashe su." Babbar haka ta kaza. Girgiza kai ya yi ganin alamun lalle ta taɓa. Ficewa ya yi tare da wucewa ya faɗa wa Grandma halin da ake ciki. Ko ita jikinta ya yi sanyi jin mutuwar matan nan, ita ma ta tashi ta ce su tafi, ita ce ita da Adewale ta bar Anike nan. Shi dai UA tuni yana headquarters can Abuja wurin case ɗin su Alhaji Saminu, domin yana zuwa aka kira sa. Kafin ya tafi sai da ya kai Mira da kansa Ghana, wanda suka biya suka ɗauki Sakina. Sosai Sunshine ya ji daɗin ganin su nan. UA ya faɗa wa Sunshine halin da yake ciki akan manyan 'yan siyasa sun hana sa ɗaukan mataki akan su Alhaji Saminu. Take ya tsaya masa tare da fidda miyagun kuɗi don ganin bayansu.
Ɓangaren Sakina kuwa ta samu kwanciyar hankali da kuma gata domin babu fargaban komai. Gimbiya ta buɗe wa Sunshine komai akan zaman da Amir ke yi da matarsa, kuma ga manufarta tana na son ya auri ƙawarta. Take Sunshine ya yi na'am domin dai ya san Sakina. Kuɗi ya ba wa Sakina masu yawan gaske domin siyan abin da take so. Ta yi masa godiya, ya yi mata godiyan kula da 'yarsa da ta yi. Ganin abin Sakina take kamar a mafarki fa. Bayan sati 2 a wannan lokacin shaƙuwa sosai ta shiga tsakanin Amir da ƙanwarsa Gimbiya. Kullum suna waya, kuma idan sun yi waya sai ta ba wa Sakina sun gaisa. Har wannan lokacin suna Ghana, shi ma ya yi zuwa kusan uku a nan yana Somalia gun wani aikin, wanda wancan satin ne aka yanke wa su Alhaji Saminu hukuncin kisa a gidan yari. An kai kuɗin fansan Hajiya Aisha, ranar da aka kai an je an so ta, sai dai aka zo da gawarta, sun kashe ta, sun ƙi ba da motarta. A nan ne Subai'a ke ba wa mahaifinta labarin komai, ta yi suma ya kai 5 saboda tashin hankali. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, da ƙyar ya je aka yi mata sallah da shi, wanda albarkacinsa ne ta samu mutane. Komai Amir ya ji sosai Subai'a ta fice masa a rai. Rasuwar Hajiya Aisha komai ya karye a jikinsa domin ba wani tasiri yake ba. Sunshine na sakawa ana masa sauka da kuma addu'o'i. Bayan an yi sadakan uku, Amir ya je har gida ya ba wa Alhaji Jafar haƙuri, ya sanar da shi komai game da shi. Sannan ya sa a kira masa Subai'a ya ba ta takardar saki ɗaya, a cewarsa ba zai iya zama da ita ba. To fa tarƙashi, kun ji fa abin da ke faruwa. Mu je in ci gaba da baku labarin nan muka ƙarshen shi a yau ɗin nan. Sosai ta sha kuka da dana sani, musamman jin da ta yi waye shi. Shi kansa Alhaji Jafar ta basa tausayi. Da ya dawo gida yake sanarwa da Daɗi, faɗa ya yi masa sosai akan sakin da ya yi mata. A cewarsa ai laifin uwarta ne, Grandma kuwa goyon bayansa ta yi. Soyayya ta ƙullu tsakanin Amir da Sakina har an sama ranar biki, sai Imran da Mardiya, sai Dr. Rashid da Radiya.